خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 29 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka, dan gudanar da an tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan shekara na watan Ramadan. Malam ladina amanu ala rabbihim yatawakkalun. Allah na cewa fa iza qara'ata alqur'ana, idan zaka karanta alqur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah, minash shaitanir rajim, daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Allah ta'ala yake cewa innahu laysa lahu sultanu ala alladhina amanu, bai da iko, bai da rinjaye ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan suna dogara ne ga ainihin ubangijinsu. Haka nan ma a wani guri Allah ta wata fusga ta fusge ka daga ainihin shedan, to ka nemi tsarin Allah, innahu huwa samiul basir, huwa samiul alim, lalle shi Allah mai ji ne kuma shi masani ne shi Allah subhanahu wataala. Haka a cikin wannan ayoyin Alqur'ani guda biyu, Allah ta'ala yayi umarni. A farko yana cewa fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billah, in za ka karatun Alqur'ani to ka nemi tsarin Allah minash shaitanir rajim. Malamai suka ce hiya dalabul iltija, shine neman mafaka, ila man yamna'uka, zuwa ga wanda zai ainihin hana ka, min mahazurin takhafu, na wani abin ƙi da kake jin tsoron shi, min ajali an yadfa anka hadha shay, saboda ya tunkuɗe maka wannan abu. Wannan shakira isti'aza shine ma'ana a'udhu din, shine talabul iltija, neman mafaka, ila man yamna'uka, zuwa ga wanda zai ainihin kare ka, zai hana ka, min mahazurin takhafu, na wani abin ƙi, wani abin da kake jin tsoron da zai cutar da kai. Kana buƙatan wannan ya tunkuɗe maka wannan abin da kake jin tsoro. To wannan isti'aza din ba a neman ta ga wajen kowa, ya zo na a cikin zuciyarka. Ka ƙudurce wannan a cikin zuciyarka, lallai kana cikin tsananin buƙatuwa zuwa ga Allah da riƙo zuwa ga Allah ɗin. Ka ƙudurce a cikin ranka lallai Allah ta'ala ya isu ya baka wannan kariya. Ka ƙudurce a cikin zuciyarka lallai Allah ta'ala yana da cikakken baka ainihin kariya ɗin na duk wani abin da zai cuce ka, wanda zai zo yana tare da kai a yanzu ko kuma zai zo nan gaba. Ƙarami ne shi ko ba ne, mutum ne ko aljanni ne shi. Da wannan shine Allah ta'ala ya kawo misalai a cikin Alƙur'ani mai girma na wasu daga cikin bayinsa, buƙatuwa zuwa ga ainihin Allah da riƙo da ainihin Allah ɗin da ƙudurcewa a cikin zuciya lalle Allah ta'ala zai ba da wannan kariya ɗin na duk wani abu da kake tunanin zai cutar da kai, wanda yake a halarci a yanzu ko zai zo nan gaba, ƙarami ne ko babba, mutum ne ko aljani. Wannan lafazin ta amfani da shi ya ƙunshi wannan abubuwa duka ake. To sannan kuma Allah ta'ala yake cewa lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ta'ala ya ainihin sanya ɗan shi ko ya tseratar da an ɗan shi daga ruwan tufan, Allah ta'ala ba shi labarin cewa ɗan shi ɗin nan bai daga cikin mutanen kirki, bai daga cikin masu imani. Sai yake cewa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsarin Allah in zanto daga cikin jahilai. A'udhu billah. Aga shi ma'anan ya nemi isti'aza, ya nemi tsari da ainihin zatin Allah subhanahu wata'ala.
Min da Allah ta'ala kuma ne manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Duk wannan isti'aza ne, duk wannan an yi su ne da ainihin zatin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ke shi ma wancan din, fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah minash shaitanir rajim. In zaka karanta alqur'ani, ka nemi tsarin Allah daga ainihin shaitan jefaffe daga rahama. To wannan shi ma haka ne. To haka nan ma ana neman isti'aza da wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Khawla binti Hakimin, wanda Imam Muslim ya fitar da shi, radiyallahu anha, tana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka a wani masauki, fa qala, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ina neman tsarin Allah daga kalmominsa waɗanda suke an cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Sai manzo Allah ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalik, babu wani abin zai cutar da shi har sai ya tashi daga wani wurin nashi. Aga nan an nemi tsarin Allah da ainihin kalmomin shi, magana Allah ɗin. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ina neman tsarin Allah daga kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta. To shi ma yana cikin wannan, yana cikin shi ma isti'aza da wannan. To haka nan ma ana iya neman isti'aza da ainihin girma na Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wanda Abu Dawud da Nisa'i da Ibn Majah suka fitar da shi, isnadi ani ingantacce, a inda an manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'udhu bi azmatika an uqtala min tahti, ya Allah, ina neman tsarinka da ainihin girmanka kada a taɗiye ta ƙarƙashina, kada a cutar da ni ya Allah. Kaga shi ma a nan ya nemi tsarin Allah da wata siffa daga cikin siffan shi, shine azma. Shi ma wannan ana yi, haka shi ma wannan ya halatta. To haka ma ana neman tsarin Allah subhanahu wata'ala da ainihin buwaya shi, shine izza din shi, kamar da shi ma ya tabbata a cikin hadisin Usman bin Abil As radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim shi ma fitar da hadisi din, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu uhadu, ina neman tsarin Allah da buwaye shi da kudurar shi daga sharrin abin da nake ji kuma nake tsoron shi. Wannan addu'a ce ga mutumin da yake cikin halin rashin lafiya, wani wuri yana mai raɗaɗi, ya sanya hannun shi a wajen ya karanta wannan addu'a din, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu uhadi. Aga shi ma wannan ya nemi tsaron Allah da wata siffa daga cikin siffan Allah subhanahu wata'ala. Shi ma ana wannan duka. To har ila yau dai ana neman tsaron Allah har ila yau da ainihin yardan shi, kamar yadda shi ma ya tabbata a cikin hadisi na ainihin Muslim, hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, shi ma inda yake cewa a'udhu bi ridaka min sukhtik, ya Allah, ina neman tsarinka da yaddanka akan fishinka. Wannan addu'a din ana yin ta ne a cikin ruku, cikin sujada, ana karanta wannan duka. A garon duk isti'aza ne da aka yi da ainihin siffofi daga cikin siffofin Allah subhanahu wataala. Haka nan ma ana iya neman tsari da ainihin fuskan Allah subhanahu wataala, kamar da shi ma ya tabbata a cikin hadisin Jabir, hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da aka saukar da aya da Allah ta'ala ya ce huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqihi, lalle Allah ta'ala shi yake da iko akan ya sauka muku da azaba daga ta sama. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi wajhi, ya Allah, ina neman tsarinka da ainihin fuskanka. Kaga duk wayannan suna mana nuni akan cewa za a iya neman tsarin Allah da ainihin da siffa da wata siffofin Allah subhanahu wataala duka za a iya haka gabaki ɗayan su. To wannan isti'aza kenan wanda yake ja'iza kuma mashru'a, ya halatta. Ana iya neman isti'aza da zatin Allah, ana iya isti'aza da wata siffa daga sifofin Allah subhanahu wataala, ana iya wannan duka. Sai isti'aza ta biyu shine muka magana cewa al-isti'azatu bil amwat wal ahya ghairul hadirina, neman isti'aza da matattun mutane da kuma rayayyu waɗanda ba sa halarci a waje. To shi wannan shirka ne, shi bai halatta ba. Shi ne kamar da Allah ta'ala yake cewa wa annahu kana rijalun lil ins Ya'uduna bi rijalin min aljin fazaduhum rahaqa. Lallai wasu mazaje daga cikin mutane suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu, fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara wa mutane ɗin firgici da ruɗewa a kansu. Wannan a jahiliya ya tabbata cewa su ahlul jahiliya idan sun taso za su tafiya, suka sauka a wani zango cikin daji, sai su nemi tsarin shugaban aljanu ya tsare su daga an ɗaiɗaikun aljanunsu. Da musulunci ya zo sai ɓata wannan. Da kuma wannan abin da suka yi sai ya ƙara firgita mutane, mutane suka ƙara shiga cikin tsoro na aljanin, firgici da ainihin aljanu ɗin. Ko kuma wata fassara ta biyu malamai suka yi shine sai ya ƙara wa su aljanin girman kai, fazaduhum rahaqa. Fazaduhum rahaqa shine zadatul jin al'insa khawfan wa ru'ban minhu, ma'ana su aljanu suka ƙara wa mutane tsoro da firgici daga gare su, ko kuma su aljanu suka ƙara samun girman kai, suna cewa sudnal jinna wal ins, muna jagorantar aljanu da mutane. Haka suka ce, da haka mun zanto jagorori na aljanu, mun zanto jagorori na mutane. Wannan sai ƙara musu wannan. To irin wannan isti'aza ne shirka ne. Isti'aza mun yi bayanin cewa shine dalabul iltija, neman fakewa, ila man ya asimu, zuwa ga wanda zai baka anin kariya, min shay'in takhafu aw tuhaziru, na wani abu da yake jin tsoron shi kake taka a kan shi, sannan kana neman wannan din ya tunkuɗe maka wannan abu. A irin wannan zama a cikin daji ko zama a farfajiya irin wannan da wasu halittun Allah wanda ke mu ba ma iya ganin su, neman tsari da wani halitta daga cikin halittun Allah bai halatta ba, sai riƙe ma a wajen Allah subhanahu wataala. A wannan ƙa'ida idan ka nema da wani Allah to kawa Allah ta'ala shirka, dan ba zai baka kariya din ba, kuma ba lalle ga wannan abin da yake jin tsoron shi ba ya ba kariya akan shi ba, kuma ba lalle ba ne iya tunkuɗe maka sharrin wannan abin, ba zai yi maka wannan ba. Haka wannan abin sai zanto shirka shi ma. Haka wannan abin haramun ne. Bisa manzon Allah sai ya kawo wancan hadisi na ainihin Khawla binti Hakimi da take cewa manzon Allah ce man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka a masauki, fa qala ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Ya faɗi wannan jumla din, ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Sai manzo Allah ce babu abin da zai cutar da shi har sai ya tashi daga wannan masaukin nashi. Sai kawo canjin wancan abu, me yakon a nemi tsari daga ainihin aljanu, a nemi tsari da ainihin Allah. Dan nan wajen babu wani mahaluki da zai baka ainihin kariya, babu wani halitta da zai baka ainihin kariya daga wannan abu, ba za su iya hakan nan. Sai ce wannan haramun ne, bai halatta ba. Sannan kuma abu na gaba shine al-isti'aza, neman ainihin tsari bima yumkin al'audhu bihi, ga abin da yake yi wa a nemi tsari da shi, min al-makhluqin, na halittun Allah, mutum ne ko wani guri ne ko kuma wani halittun halittun Allah, kuma gashi hayyun sannan qadir sannan kuma hadiru, suka ce wannan ja'izi ya halatta. Da shi ma'anan akwai hadisin Jabir radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya ani fitar da shi, yana cewa anna imra'atan, lallai wata mace min Bani Makhzum saraqat fa utiya bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa azat bi Ummi Salama, fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wallahi law kana al-Fatima laqadatu yadaha. Yana cewa anna imra'atan, lallai wata mace min Bani Makhzum, daga cikin kabilan Bani Makhzum, sarra'a ta yi sata, fa utiya bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka zo da ita wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Fa'azat bi Ummi Salama, ta nemi isti'aza, ta nemi mafaka, ta nemi malaba ga ainihin Ummu Salama radiyallahu anha, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, law kana al-Fatima laqata'tu yadaha, wallahi da Fatima ce da na yanke hannunta. Mahalli shi a cikin hadisin nan, ita wannan mata da ta yi sata aka kamo ta, aka zuwa ta wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam, Ummu Salama tana nan, sai ta nemi isti'aza da ainihin Ummu Salama. Da mun ce al-isti'aza shine dalabul iltija liman ya'simuka min shay'in takhafu aw tuhazirahu, ga wanda zai baka ainihin kariya daga wani abu da yake jin tsoron shi kuma yake an damuwa da shi. Ga Ummu Salama tana nan, hayya ce, hadira kuma qadira, za ta iya buɗe baki wajen manzo Allah ta roƙa mata alfarma a ƙyale ta, kuma ta yi. Manzon Allah yake cewa wallahi da Fatima ce wannan satan da na yanke hannunta. Kaga nan isti'aza ce wannan da aka yi wacce take mashru'a, amma kuma bi makhluqin wanda ke hadirun qadiru, wannan ya halatta. Tana jin tsoron ka a yanke hannunta, ta nemi mafaka zuwa ga ainihin Ummu Salama don ta tunkuɗe mata wannan yanke hannun, sha kira isti'aza. Wannan ja'iz ya halatta. An fahimci wannan ko? Haka ya zo da shi. Sannan abu na gaba ya ce a'udhu billahi, sai ce minash shaitan. Ya ce ash-shaytan kuma malamai suka ce lafazin mushtaqqun min shaqana, shine fi'il madin shi. An ciro shi ne daga lafazin shaqana, ma'anar shi ne iza ba'uda, duk abin da ya nisa ana kiran shi ash-shaytan. Lafazin shi ko fi'il madin shine shaqana, daga nan aka ciro shi. Aka ce fa huwa ba'idun bi tab'ihi an taba'il bashar, shi manisanci ne da ɗabi'ar shi akan ɗabi'a na ɗan adam. Shi shedan ne ɗabi'ar ɗan adam yakan bi umarnin Allah kuma ka saba Allah, sannan kuma ya dawo ya tuba zuwa ga ainihin Allah. Shi ko shedan bai bin umarnin Allah, kullum cikin saba Allah yake shi. Naka ya nisanta da ɗabi'ar shi akan ɗabi'a ta ɗan adam. Sannan kuma wa bu'udihi bi fisqi an subil khair, duk wani aikin alkhairi ya nisanta dan fasiki ne shi. Allah ba shi umarni, ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala akan wannan babin da kake. Wasu suka ce lafazin shaitan, suka ce mushtaqqun, an samo shi ne daga an shaɗa. Shaɗa kuma an faɗi haka ne li'annahu makhluq min nari, an halicci shaitan ne daga ainihin wuta. Sai kira shi ainihin shaɗa ke, daga wuta aka halicce shi. An kira shi da lafazin shaɗa ne ma'ana shaitan, li'annahu makhluq min narin wa halaqi wa hatiraqi li bani adam, saboda halakarwan shi da kuma ƙona 'yan adam da yake yi da ingiza su zuwa ga aikin abin da aikata abin da Allah ta'ala baya buƙatar su aikata. Sai kira shi da wannan daga ake. To ma suka ce ash-shaytan huwa ismun, suna ne li kulli mutamarridin ati min jinniyin aw insiyin aw haywan. Shaytan ɗin nan suna ne na duk wani mutum da ke kangararre, ati mabarnaci, aljani ne shi ko mutum ne ko dabba, ana kansu shaidan. Duk mutumin da ke kangararre mabarnaci, shaidani ne wannan mutum. Ko ya zanto aljani, ko ya zanto mutane, ko ya zanto daga cikin dabbobi. Za ka dama ko a Hausa idan mutum ya abu na kangara na taurin kai, za a ce shaidan ne wannan, haka shaidani shi ma na faɗin wannan. To shi ne kace a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsarin Allah ya tsare ni daga wannan wanda ke kangarar mabarnaci daga cikin halittun Allah a wajen karatun Alƙur'ani da zan maka ya Allah subhanahu wataala.
Sai ce ar-rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Suka ce ar-rajim huwa al-maqrudu, shine duk wanda aka nesantar da shi anil khairi kullihi, daga duk wani alkhairi, shine ar-rajim kenan. Al-mal'unu al-mashtum, la'ananne, matrudun mal'unun, shakir ar-rajim. A'udhu billahi, ya Allah ina neman tsari da kai, minash shaitan, daga anin shaitan, ar-rajim, wanda ka kore shi daga rahamarka, ka kore shi daga dukkan wani alkhairi, kuma ka la'ance shi, ka la'ance shi daga ake. Ma'ana suka ce asalu na ani ar-rajm shine ar-ramy, shine jifa. Suka ce wannan ar-rami din ko ar-rajm din yakunu bil qawli wa yakunu bil fi'li, akan yi shi ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Kamar yanda Azara mahaifin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yake cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ala aragibuna anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannak hajurni maliya. Yake cewa aragibun anta an alihati ya Ibrahim, kana kyaman bautan alloli na ne ya kai Ibrahim? La illam tantahi, in baka daina wannan wa'azi naka ba, la arjumannak, zan jefe ka, zan kore ka. Sai ce wa hajurni maliya, ka kaurace mu, ka nisance ni. Kaga wannan arrajmu ne shi bil qawl, shi mana da wannan duka ake. To haka ma akwai arrajmu bil fi'l, min da Allah ta'ala ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Haƙiƙa mun ƙawata wannan sama ta duniya da anin fitilu, wata da an taurari, muka sanya waɗannan taurarin rujuman, abin jifa ga anin shedanu, a jefe su su faɗo. Haka Allah ta'ala ya kore shedan daga rahamar shi, ya kore shi daga duk wani aikin alkhairi, kuma Allah ta'ala ya la'ance shi. To shine a nan mu ɗin nan aka umurce mu, aka ce mu dinga neman tsari da Allah lokacin karatunmu na Alkur'ani mai girma. To wannan abin da malai karanta ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan shine lafazi da aka yi ittifaki akan shi tsakanin malamai. An binci wannan ko? An ittifaki akan shi tsakanin malamai duka, kamar da ya tabbata a cikin hadisi Sulaiman bin Suradin radiyallahu anhu, inda yake ta istatabba rajulani inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi ko kuma mutane guda biyu suna zagegeniya a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa nanu indahu julusun, mu kuma na zaune wajen manzo Allah muna zazzaune. Fasabba ahaduhum al-akhar, ɗayan su zagi ɗaya, hatta ihmarrat ainahu, har idanuwan suka yi ja, wantafaha audaju, jijiyoyi suka tashi nauyi da na goshin shi. Da manzo Allah ya ga hakan nan, sai manzo Allah yake cewa wallahi na rantsi muku da Allah, inni la a'lamu kalmatan, na san wata kalma, law qalaha la zahaba anhu ma yajid, da zai faɗe ta da abin da yake ji na damuwa da bakin ciki ya tafi gare shi. Sai manzo Allah ya ce law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim la zahaba anhu ma yajid. Hago na a'udhu billahi minash shaitanir rajim ita ce kalma ta fassara wancan fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To wannan an yi tafaki akan ta tsakanin malamai, akan wannan duka ake. Musamman akwai wasu lafuza waɗanda suke kuma su ba a yi ittifaki a kansu ba, amma kuma ana iya karanta su duka ake, wanda suna inganta hadisin, wasu suna ainihin da'afa hadisin duka ake. Shi ne ke cewa a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. A'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, as-sami' mai ji, al-alim masani, min ash-shaytan daga shaytan, ar-rajim jefafe daga rama Allah, min hamzihi Daga anin kada mutane da yake yi, sa musu farfadiya ko ciwon hauka, wa nafsihi, da girman kai da yake sanya wa mutane. Sai ce wa nafsihi, sai ce wa huduwatihi, shine zambiyan shi, talalabiyar shi. Wasu ka ce ash-shi'r, waƙan shi, cusa maka wasu sautuka waɗanda suka saba shari'a musulunci. A wannan lafazin kenan. To wannan hadisi wasu na inganta shi, wasu suna da afashi daga cikin malamai. Ana karanta wannan hadisin ya tabbata kuma ya inganta. Sannan kuma lafazi shi ma na biyu wanda shi ma an yi saɓani akan shi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wancan ya ce a'udhu billahi sami'il alim, wannan kuma an cire as-sami'ul alim, an cire su a ciki. A ga lafaza guda uku, wancan an ijma'i akan shi, wannan kuma an yi saɓani akai. Isa mala ya karanta wanda aka ijma'i akai din, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma duk wanda aka karanta yayi duka ake. An fahimci wannan ko? To sannan wajen a'udhu billahi minash shaitanir rajim ana iya fara wani karatu ko wani zance wanda ba alqur'ani ba a fara da a'udhu billahi ko sai qur'ani? Dan Allah ta'ala na cewa fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Qur'ani haka Allah ta'ala ce in zaka karanta alqur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan jefafe daga rahamar shi. Qur'ani Allah ta'ala ya ce. To karatun hadisi ko karatun fiqh ko za a yi muhadara ko wani abu can daban, shin zaka iya yin ta'awizi? Gurguje ba a yi. Ibn Qayyim Jawziya rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Ighathatul Lahfan, mujalli na 1 shafi na 92, da ya bayani akan fawaid na aini a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da kuma Ibn Abdussalam a cikin shirin da yawa azkar, da Bakar Abu Zaid a cikin littafin shi Tashihul Du'a, a inda Ibn Qayyim Jawziya yake cewa annal isti'azata qabla al-qira'ati, yin a'udhu billahi kafin karatun alqur'ani ilamun, sanarwa ne, bi annal ma'atiyya bihi, abin da za a zo da shi ba'adaha, bayan a'udhu billahi shine alqur'ani. Lihaza, don haka nan, lam tushra isti'aza, ba a shar'anta isti'aza ba bayyana yadai kalami ghairillah, kafin karanta magana in ba magana wani Allah ba, in ba magana Allah ba, karan magana wani Allah ba a shar'anta isti'aza ba, magana Allah ne aka shar'anta isti'aza kawai. Sai ce bal isti'aza, ya ce isti'aza muqaddamatun wa tanbihul lisami, muqaddima ce, a bar gabatarwa ce, sannan kuma faɗakarwa ce ga mai sauraron ka cewa annal ladhi ya'ti ba'daha, duk abin da zai zo bayan ta, huwa tilawatul qur'anil karim, shine karatun alqur'ani mai girma. Za ku sai ganin cewa kamar Bakar Abu Zaid ke bid'a ne in mutum zai fara karatu ko muhadara ya fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bid'a ne. Abin da ya tabbata wajen manzo Allah shine khutbatul haja ko abin da ya kama da ita. Qur'ani ne ake mai wannan ta'awizin kawai duka ake a wannan babi duka ake. To sannan kuma har ila yau wannan lafazin da ya zo fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz amr ne shi. Yin ta'awizi lokacin karatun alqur'ani wajibi ne ko ba wajibi ne shi? Wani malamai suka yi saɓani zuwa mazhaba guda huɗu. Mazhaban farko suka ce wajibi ne. Wannan shine fahimta na Aba da Imam Sauri da Daudu Zahiri da Ibn Hazm al-Andalusi da kuma Sheikh Nasir Albani daga cikin mu'asirai suka ce wajibi ne. So da lafazin fa iza qara'atal Qur'an fasta'iz billahi amr ne shi. Suka ce wajibi ne duk mutumin da zai karatun alqur'ani ya fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ɗaya daga cikin lafuza da muka kawo guda uku ɗin nan duka ake. Su kuma jamhurin malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne. Dalilin su kuma shine hadisin musu salatu, lokacin da maza Allah ya nuna mishi da ake yin sallah, idza qumta ila salati fa asbighil wudu'a, ka kyautata alwalanka, summa staqbil qibla summa qra ma tayassara ma akmal alquran alkarim. Bai ce karanta ta'wizi ba.
Suka ce da haka nan da a ce ta'awizi wajibi ne lokacin karatun Alkur'ani, da manzan Allah ya ce kai ta'awizi sannan karanta Alkur'ani tukuna. Manzan Allah sai bai kawo wannan ba daga ake. To haka ma Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala yake cewa al-isti'aza inda qira'atul Qur'an al-Karim wajibatun marratan fil umr, wajiba ce so ɗaya a cikin rayuwa. Idan kai so ɗaya lokacin karatun Alkur'ani, kai so ɗaya, duk sauran mustahabi, ba sai kai sauran duka ba. Haka suka zo. To haka ma wasu suka ce wajiba ce ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan manzo Allah shi aka ce fa iza qara'ata alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In zaka nemi tsarin Allah, in zaka karanta alqur'ani, ka nemi tsarin Allah daga shaitan jihohi daga rahama, ba dukan ba ne. Wajiba ce ga manzo Allah, mu ko mustahabi ne. An fahimci wannan ko? To mazban tafitar farin jaye, mazban masu cewa wajibi ne, tana da ƙarfi gaya. Fa iza qara'ata alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wannan kuma hadisi na musu salatu bai nuna cewa ba a yi ta'awizin ba. Ta'awizin da basmala ana yin su ne a cikin dawar istiftah, suna karanta ani Fatiha ɗin. Haka idan mutum zai yi karatun Alkur'ani, wajibi ne ya fara da an ta'awizi sannan ya fara yi. So da umarni Allah ta'ala ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, umarni ga manzan Allah umarni ne gare mu. Sannan babu wani karina da ya cire shi daga an wajibci zuwa ga an mustahabbanci. Zaka karanta wajibi ne yin haka din daga ake. An fahimci wannan ko? To an nuna mun lokaci ya karato, duk da cewa dai akwai wasu fa'idoji kuma da ya kamata mu sani akan shi wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim din, amma wanda muka yi ya isa insha Allah. Akwai wasu bayanan da aka ce za a yi tun da zaka nan dan sauran lokuta, insha Allah za mu dakata daga nan zuwa gobe, sai mu dora daga inda muka ainihin tsaya in Allah ya kai mu, kafin a zo a gabatar da bayanin za a gabatar insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana da muka daɗe muna ta shauƙin zuwan ta. Fa idza hiya ja'at wa hamdulillahi thumma shukran lahu subhanahu wataala. A yau kuma yadda kuka ji kuma kuka sani, 29 ga watan Sha'ban bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, kuma ta yi daidai da 12 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Allah subhanahu ta'ala ya kaddari haɗuwanmu a wannan masallaci na Al-Khulafa Rashidin domin sauraron tafsiri daga babban malaminmu kuma babanmu Sheikh Bashir Ibn Nuhu As-Salafi rahimahu hafizahullah. To gashi malam har ya gabatar da tafsiri din. Haka muna gode wa Allah subhanahu wataala, kuma muna roƙon shi ƙara mana daga cikin falalansa. Sannan muna godiya ga shi ma malam ɗin da ya amsa mana cewa zai ba mu lokaci domin ya mana tafsiri, kuma gashi ya zo ya fara. Allah ya taimake shi kuma ya tabbatar da digadigansa cikin abin da ya kunso na ilimi domin ya ba al'umman da mu baki ɗaya. Sai kuma godiya ga 'yan uwa da ake ta ƙoƙari wajen a ga za a yi an fa'idantu da shai. Me yasa ne wannan? Saboda nan a matsayina na ɗan uwan ku ɗalibi cikinmu nake wannan magana, ƙarfafawa da kuma jinjinawa, sai a ƙara dagewa sosai. Allah ya taimake mu. Sai kuma abu na biyu game da majalisin nan, akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye wajen sanarwa. An ce a kiyaye a ƙa'idoji na corona COVID-19, kamar shigowa da takunkumi saboda dokokin hukuma. Wannan ƙa'ida tana na hayan. A yi ƙoƙari duk lokacin da za a zo, to a zo da face mask. Kuma za a ci gaba da faɗakarwa da kuma ƙoƙarin tunatarwa. A yi ƙoƙarin haka, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan mun riga mun saba da shi tun darussan da ake yi tsakanin magariba da shi, tun daga shi ma malam kuna gani yana sawa. Abu na biyu a ƙarshen wannan gaban, Mu yi ƙoƙari mu riƙa halartar karatun a lokacin da za a fara domin mu fa'idantu duka. Ana fara karatun ne kamar yadda aka ce kuka gani, kuma haka aka faɗa za a yi. Za a fara 4:30 a tashi 5:30 da izinin Allah ka taimake mu. Kuma karatun awa 1 kenan. A ƙoƙari a yi wasu masu sallar la'asar a nan domin mu samu darasi. Don in dai malam ya shigo, izinin Allah kawai yau da dars. Sai abu na gaba a ƙarƙashin wannan gaban, tambayoyi za a riƙa yin su kuma za a amsa su insha Allah. Yana daga cikin daman da malam ya bamu na cewa zai riƙa amsa mana tambayoyi bi izinin. Sai dai tambayoyin za a riƙa yin su a rubuce, sannan kuma za a iya turo su an tariki at-tawasul, yani ta wata hanya ta waya. Ga ta nan 09068335261, 09068335261. Insha Allah duk wanda ke tambaya riƙa watsawa ce ko ya tura ta wannan hanyar, za ta zo insha Allah, kuma malam zai karanta. Eh? A ƙara maimaita: 09068335261 insha Allah. 09068335261. Idan malam ya yi darasin tafsiri a rana, sai ya gama tafsirin sannan zai amsa tambayoyi. Wasu a wasu majalis na tafsiri, wasu sai sun fara amsa tambaya da aka yi karo da su a ranar misali, sannan sai a ci gaba da tafsiri. To shi malam sai ya yi tafsiri, idan ya shigo kawai za a fara ina alhamdulillah darasi za a yi. In yi tafsiri za a yanke wasu 'yan lokuta, su ma duk suna cikin karatun, tunda manhajin karatun da ke faɗi yanzu. To zai amsa tambayoyin kamar na minti 10, tunda awa 1 ne, kaga zai tafsirin ko minti 40 haka, sannan sai amsa tambayoyi insha Allah. Tambayan da ku ba tambaya na baki, sannan sai batun recording. Za mu takaitu da adadi kaɗan, tunda akwai hanyoyin da za a samu darasin, ko ba haka ba? Ba sai wasu sun zo sun sa wayansu ba, duk da dama na ga gashi ma kullu tasrih gashi kowa ma bai yi ba, ba a cika ba. To haka din yayi, haka kuma muke ganin kamar zai dace. Sai abu na gaba, ku lura malam bai karrara wani littafi na tafsiri ba, ya ce misali a zo da littafi kaza, tunda tafasirin suna da yawa. Wannan yana nuna cewa da matanin Qur'anin zai yi kenan. To mu ma za mu riƙa zuwa da matanin Qur'ani ko ta waya. Sannan shawara ga ɗalibin ilimi, yana da kyau a ce yana da daftar, shine booklet da kalam ɗinka domin nakalul fawaid. Tunda ko a yau kun ga an yi bayani akan al-isti'aza ta kasu kashi kaza kaza, wannan masail ne qur'aniyya ko fiqhiyya diniya, suna da alaka da addinin. To ko irin wannan mutum ya kiyaye, kaga ya zama kamar ma ba wata daman majalisar tafsir majalis ne na ilimi, kaga bai zama turan wa'azi kawai ka zo ka ji ba, a'a, kana ɗiban wasu fawaid, yana da kyau. Wannan kuma zai ƙara makana masu ƙoƙari su ƙara ƙoƙari. Ina fata za a ƙoƙari a tattalin littafin fa'ida lokacin da malam yake darussa ɗin, to za a iya rubutawa. Allah ya taimake mu. Sannan hanyoyin da za a samu karatu, daga ciki dai akwai DITV, Alheri Radio, su ne za su sa karatun malam, kuma insha Allah da gobe za su fara kenan, daga ƙarfe 12 na rana kenan ko zuwa ƙarfe 1 za su sa awa 1 kenan insha Allah. Sannan banda wannan akwai kuma wasu hanyoyi na intanet, abin da ya shafi group na WhatsApp da kuma Facebook da kuma sunan shi YouTube ko da sauransu, Telegram. Insha Allah ina so Malam Abu Mustafa ko zai zo ya yi bayani game da waɗannan ɓangarorin su ɗaukar tawasul ɗin a taƙaice, sai mu ɗora insha Allah.
Lokacin rubutu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, kamar yadda ma ya fara bayani, akwai hanyoyin da za a iya samun wannan tafsiri. Akwai channel da ake kira M Baida TV, wanda akwai YouTube, sannan akwai Telegram, Sannan akwai Facebook, sannan akwai Twitter, sannan akwai WhatsApp, duka suna amsa sunan 'Yan Baida TV. A cikinsu insha Allah za a dinga samun wannan karatuttuka. Shi Facebook kai tsaye a lokacin da ake gabatar da wannan tafsiri, insha Allah duk wanda ya shiga cikin wannan channel din zai samu a daidai wannan lokacin ana ɗaukan wannan tafsirin, zai iya kalla a daidai wannan lokaci. Shi kuma Telegram, bayan an gama tafsiri insha Allah za mu ɗaura audio, za a dinga samun shi a cikin wannan gaba. Sai kuma YouTube, shi ma bayan an gama tafsiri in Allah da za a dinga ɗaura wannan tafsiri a cikin shi, ga wanda bai samu ya kalla ba zai iya bi ta wannan ɓangaren. Sai kuma shi ma WhatsApp za mu dinga tura insha Allah shi audio kenan wanda za a iya samu a cikin wannan insha Allah. Azza wa
To Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin su kenan game da abin da ya shafi dawabit da za mu kiyaye. Kuma insha Allah tunda muna tare za a ci gaba da faɗakarwa, an ga wani abu sai mu ci gaba da sanarwa. Na yi mana guzurin wata kasida mai baiti 15 insha Allah. Ina so in karanta ta a matsayin tarhib kuma game da abin da ya shafi wannan majalisin. A yi haƙuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bihamdillahi abda'u fil khitabi ilahi al-haqqi lil qawli al-ujabi. صلاة ثم تسليم مزيد على المختار في عدد التراب وأهل البيت والأصحاب طرا ومن تبع النبي إلى المآب. فهذا يوم فتح وابتداء لتفسير القرآن مع الجواب لأسئلة الشباب بكل نوع وتحليل المشاكل واضطراب. لقد جئتم جموعا في سرور رجالا في الكهول مع الشباب. أرحبكم جميعا فيه حقا لحبكم لخير واحتساب. حضرتم ليس من أجل افتخار ولا لذلاقة أو لانتساب، ولكن لاستماع إلى كتاب يضم كلام علام الغياب. كلام الله أفضل كل قول وأفضل منه ما في ذا الكتاب، يعني القرآن. هو القرآن ممسكه رشيد وتاركه يضل عن الصواب. ومن نبذ القرآن وراء ظهر متيه في الطريق إلى العذاب. وجئتم لاستماع إلى همام يفسره بصوت في الخطاب. هو الشيخ البشير، هو ابن نوح، حماه الله من أهل السباب. جزاه الله عنا كل خير بدار الخلد في يوم الحساب. السلام عليكم.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.